Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 50. Jalal ya gyaɗa kai, ya amshi motar inspector ya kwashe ta a 80 ya bar wajen. Inspector ya masa fatan tsarin Allah, sannan ya gargaɗe sa sosai. He should be careful, kar ya ɗauki doka a hannunsa. Daga nan inspector ya danna intercom ɗinsa, ya sanar suna buƙatar Hilux ASAP. Zulaiha tana shiga gida ta ci karo da Inna biya ƙasa tamkar ba ta numfashi. Ruɗewa ta yi ta ma rasa wanne za ta yi, gaba ɗaya sai kuka. Namba ɗin ambulance ta shiga dialing, hannayenta suna rawa. Tsayuwa ta ƙofar bankin don ba wai ta iya buɗewa ba ne. Sai kalle-kalle take tana raba idanu. Mutane ko sai kai komansu suke yi. Fuskar nan nata sai ƙyallin basilin take yi. Hadiza fa abu ya dame ta, ta ga mutane sai shige da fice suke, babu wanda ya bi ta kanta. Ƙarshe dai security ɗaya ne da tun shigowarta yake lura da ita, ya ƙaraso yadda take ya ce, "Lafiya Hajiya?" Jin ya yi mata Hausa ba kamar masu tsaron gate ɗin nan ba da suka ta sheƙo mata Turanci ba, ya sa ta washe baki ta soma gaida sa har da risinawarta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ciro cheques ɗinta har kusan guda uku, tana nuna masa kan cewa kuɗaɗen ta zo ta amsa. Security ya ƙare ma cheques ɗin kallo cike da mamakin yawan kuɗaɗen da ke jiki kafin ya soma tafiya ya ce ta biyo sa. Hadiza ta kuma washe baki ta risina ta masa godiya suka nufi cikin banki. Yana huci ya setinta da bakin bindiga yana faɗin, "Take off, I said, take off those clothes. Kar ki bari na cire maki da kaina don wallahi you will regret." Kuka take tana girgiza masa kai take faɗin, "Don Allah kar ka min haka, kar ka zama ɗaya daga cikin su, kar ka bari baƙin tarihin ya maimaita kansa, ka ji tausayi na don Allah. Za ki min shiru ko sai na fasa kanki, munafuka kawai. Wasu 'yan iska ma waɗanda ba su sha wuya a kanki ba sun same ki a bilis balle ni. Ki cire kayanki na ce, sannan ki faɗa min yaya kike son abin ya kasance. Fast and furious ko kuma slow and gentle? Talk," ya ƙara shi yana daɗa pointing nata da bakin bindiga. Girgiza masa kai kawai take ta dunƙule waje wuyar igiyar ta dunƙule wuyar rigarta gaba ɗaya sai faman rawa da jikinta ke yi. Yana hararta ya shiga ɓaɓɓalle botunan rigarsa yana faɗin, "Wallahi yau sai Jalal ya ganki kwance cikin jikina idan ya so ya mutu." Girgiza kai kawai take tana faɗin, "No, no, please don't do this, I beg of you, have mercy." Kallon wajen yayi, tabbas this is the location. A 80 ko ƙarasa fakin motar bai ba ya fice ya nufi tsohuwar ginin mai tarin ɗakuna yana tunanin ta ina zai dosa. Kamar daga sama ya jiyo ihunta sanda Umar ke ƙoƙarin fincikar rigarta. Wani irin wawan tsalle Jalal ya nufi yanda ya jiyo sautinta da wata irin gudu. Ƙafarsa ya sa yadda ki ƙofar sai da ta ɓalle. Inna lillahi, Umar ya hanga na kokawa da Zubaida yana neman raba ta da suturarta. Wani irin kukan kura ya fatarsa ta koma jazar haka idanunsa. Take wani irin zufa ya karyo masa. Dunkule hannayensa yi har kana jin ƙarar lanƙwashewar ƙashi da wata irin tsalle ya isa. Ya kwantar da shi da naushi yana masa wata irin duka ko ta ina ba tare da ya iya furta komai ba. Kuka Zubaida ta ci gaba da yi. Tana ƙanƙame jikinta tana kallon yadda Jalal ke dukan Umar. Bata taɓa ganin sa cikin irin wannan yanayi ba. Yana yi hawaye na fita idanunsa. Jefar da Umar da zai yi ya jefa sa saman bindiga. Ɗaukar bindigar ya da sauri yana dafe gefen cikinsa. Ga jini na bin bakinsa da hancinsa. Ya shiga pointing bindigar akan Zubaida. Yana kallon Jalal yake faɗin, "I will kill her." Tun daga customers care kowa ya kalli cheque ɗin sai ya miƙa ma ɗan uwansa. Maganganu suke kan yi ta harshen Turanci suna kallon Hadiza. Sai faman cika take tana wani batsewa. Account ACin banki na ratsa ta, tana jin ta tayi kuɗi. Idan ta kalle su sai dai ta taɓe baki ta ce, "Ku gama turancin munafurcin ku, kuɗi na ne dai, dole ku fito min da su." Gashi alƙawari ta yi ma security ɗin da ya rako ta cewa za ta san masa wani abu da zarar ta fito. Na san su Oma sun sa rai a kuɗin Hadiza. Da ya miƙe ya ba da cheque ɗin a accountant, su ma kalla suka yi cike da mamaki kafin suka kira accountant ɗin Dasuki Holding suka sanar da shi right away. Jim kaɗan ya iso wajen ya karɓi cheque ɗin yana gani. Wannan ba signing ɗin Alhaji Kasim ba ne, this is fake. Irin masu satar cheque ne su je a kwaikwayi signature ɗin mutum a maka a jiki. Da sauri ya dube su ya ce, "Call securities right away, don't let her escape." Daga haka ya nufi ofishin manaja. Waya aka yi Dasuki Holding, Alhaji Kasim ya ce a tafa bai san zancen ba, su yi arresting ɗinta. Accountant ya ce an gama. Alhaji Kasim ya kalli barista suka fashe da dariya kafin ya ce, "We got rid of her. Ba ita mayyar kuɗi ba? Ina za mu iya kyautar waɗannan kuɗaɗen in spite of halin da muke ciki na haɗarin kariyar arziki. Ta je can su ƙare da 'yan sanda, pressing charges zan yi, na san ba za ta taɓa yarda 'yan uwanta su sani ba. Asirinta zai tono." Suka kuma fashewa da dariya. "Put that gun down, you idiot."
Jalal ya faɗi yana ware hannayensa, yana wani irin huci. Daidai lokacin da motar 'yan sanda suka ƙaraso. "You coward, police ka kira?" Cewar Umar. Cewar Umar ma lokaci guda hankalinsa ya kan ƙarar takalman cops. Jalal ya yi amfani da ɗan damar ya yi tsalle ya janye Zubaida. Tas Umar ya kai harbi sai a kafaɗar Jalal. Zubaida ta ƙwalla uban ƙara gam-gam, Jalal ya riƙe ta da hannu guda. Umar ya dira ta window, 'yan sanda suka bi su a guje, suna masu dakatar da shi ko su yi harbi. Ina gudu yake yana juyowa suna musayar wuta da cops. Nan suka same sa a gefen bayansa ta ƙasa. Gudu ya ci gaba da yi yana cijewa. Ya shige ciyayi. Sosai Jalal ya rungume Zubaida da ke kuka da duka zuciyarta yana faɗin, "It is over, baby, insha Allah I'm here, I'm here, baby. Police za su kama sa and he will pay for everything he's done." Kuka kawai take yi tana daɗa kwanciya cikin jikinsa. Shi kuwa sai cijewa yake yana matse hannunsa idanunsa saboda raɗaɗi da bullet ɗin take masa a cikin jikinsa. Nan da nan aka kawo ambulance aka ɗauke su. Journalist kuwa kamar an yi ruwansu, ba ma ka san waye gayyace su ba. Hadiza ta ware idanunta sanda 'yan sanda guda ɗaya ta shiga janta tana faɗin, "Get up, tashi na ce, ɓarauniya kawai." Hadiza ta haɗe gidan sama da na ƙasa tana faɗin, "Me na maki? Kuɗi na na zo karɓa." Ta faɗi tana karkaɗe Ghana must go ɗinta na jidar kuɗi. Ɗayar ta kuma jawowa tana faɗin, "Tashi kafin na sauke maki kulkin nan saman ƙafarki, munafuka. Ina ma kika yi kala amsar waɗannan kuɗaɗe?" Ta faɗi tana ɗaurawa Hadiza handcuffs. Hadiza ta soma kururuwa tana faɗin wallahi ita ba ɓarauniya ba ce. Ina ko kula ta basi ba. Suka wuce da ita bayan motar 'yan sanda. Jet ɗinsu ta yi landing a babban filin jirgin saman Abuja. Kai tsaye mansion ɗinsa suka wuce da ke Aso Rock. Idan ka ga mai martaba ba za ka shaida shi cewa sarki ba ne. Don kuwa gaba ɗaya ya ɓadda kamanni. Jamfa ya sa da hula. Ƙuruciyarsa da kamanninsu da Jalal sai ya fito sosai. Honorable Gali ya buga tebul ɗin kafin ya ce, "Don't take me for a fool, Alhaji Kasim. Kowa ya san halin da kamfaninka ke ciki. Irin zaluncin da ka yi, Allah ba zai barka ba. Na yi da na sanin zuba dukiyata a wannan ƙazantacciyar kamfani ɗin naka. I won't allow you to run me. Zan cire dukiyata. I mean everything that I invested here. Single cent ba zan bari ba." Ya yi wata murmushi kafin ya ce, "If I were you, zan fara tunanin ta yadda zan fito da kuɗaɗen nan kafin wata mai kamawa." Ya kuma yin murmushi kafin ya ce, "Honorable Gali, Honorable Gali nake, ko a house ka tambaya ka ji wane ne Gali." Daga haka ma ya gyara babbar rigarsa ya fice. Barista da Alhaji Kasim suka kalli juna. Tsaki ya buga kafin ya danna wayar gabansa ya kira sakatariyarsa ya ce, "Jade, get me all pending matters right away." Daga haka ya katse wayar yana huci. Barista ya kafe sa da ido kafin ya ce, "What do you do now?" Tsaki Alhaji Kasim ya kuma danna wayar ya ce, "Jade, check my schedule with the CEO, Modibo Corporation." Daga haka ya kuma katse wayar. Kasa samun layin ambulance ta yi, gaba ɗaya hankalinta ya kai makura wajen tashi. Ta rasa waye za ta kira ya taimaka mata. Ga Inna dai kwance take lifeless a ƙasa. Tsoronta guda kar Inna ta mace mata a nan. Kuka take sosai tana nadamar auren Umar wanda bata taɓa yin irinsa ba. Tunanin Imam ya faɗo mata, kai anya za ta iya kiransa? To waye za ta kira idan bata kira sa ba? Ba ta da kowa a garin nan bayan shi. Hannunta na rawa ta shiga neman layin Imam tana mai Allah wadai da hali irin nata. Suna zaune a caf shi da abokinsa, wayar Zulaihat ya shigo wayarsa. Miƙewa tsaye yana kallon wayar shaye da mamaki. Anas ya kalle sa ya ce, "Lafiya ko sarkin nacin nan ne ko har ya shiga?" Imam ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗaga wayar ƙirjinsa na bugawa da sauri. Cikin wani irin murya mai cike da kuka ya jiyo Zulaihat tana faɗin, "Imam, ka taimaka min please. Kar ta mace min a nan, don Allah ka zo bro. I need you please." Daga haka ya ji ta katse wayar tana ci gaba da kuka. Cak ya tsaye yana bin wayar da kallo ba tare da ya fahimce ta ba. Anas ya tsare sa da idanu yana karantar sa. Imam ya yi saurin ɗaukar car keys ɗinsa, ya tattari folder ɗinsa da wayarsa yana shirin tafiya. Anas ya riƙo sa ya ce, "Guy, wa me ke faruwa ne? Ina za ka je ne?" Imam ya zaro kuɗi a aljihunsa ya ajiye saman tebur kafin ya ce, "Friend, za mu yi waya. I really need to go. Zulaihat ta kira ni tana kuka, ban gane kanta ba. But koma me na san babu lafiya." Uban tsaki Anas ya buga kafin ya ce, "Amma you are very stupid wallahi. Dama kan wannan yarinyar ne kake wannan rawar jikin? Wallahi na ma zaci gwaggwa ne zaka ce babu lafiya." Ya kuma yin tsaki kafin ya ce, "Babu yanda zaka je wallahi. Ka dai san Dr. Habu ɗaukar attendance yake." Imam ya ɗan dafe kansa kafin ya ce, "Anas, za mu yi maganar idan na dawo, ka bani hanya please." Anas ya saki baki yana kallon Imam yanda ya ture sa gefe ya wuce cikin sauri. Taɓe baki ya ce, "Ka je, Allah ya sa ta tsinka ruhinka gaba ɗaya, ba ma zuciya ba, mara zuciya kawai." Har aka isa station Hadiza ba ta daina kururuwa tana rantse-rantse.
Cewa ita ba ɓarauniya ba ce. Ko sauraron ta ba su ba, suka tura ƙeyar ta cikin cell. Wata gabjejiyar mata da ke zaune a gefe ta ce, "Idan baki mana shiru ba, za ki gane kuranki." Hadiza da ke cike fam da haushi bata san sanda ta soma surfawa matar nan zagi ba. Matar ta kaɗa kai ta miƙe tsaye, take ta ga gaba ɗaya sauran 'yan ɗakin sun miƙe. Idan Hadiza raina fata, bata ankara ba ta ji saukar duka ta ko'ina, har da toshe bakinta suka yi don kar ta yi ƙara a ji. Haka ɗika-ɗikan matan nan suka zaune Hadiza suka yi ta jibga tamkar an kawo masa jaka. Tana zaune gefensa cikin jikinsa, aka gama dressing wajen da bullet ɗin ya shige masa. Aka nannaɗe hannun cikin bandage. Zubaida ta ci gaba da kuka tana faɗin, "It is all because of me. Babu Asma da Amir saboda ni. Kowa yana shan wahala saboda ni. Why all this? Why this had to happen?" Hannu ɗaya sa ya rungume ta cikin jikinsa gami da lumshe idanu, yana jin saukar ajiyar zuciyarta kafin ya soma furta, "Babu abin da zai faru face yana rubuce tuntunin, Zubaida. Allah ya fi mu sanin me yasa al'amurra suke faruwa haka. Never doubt what the Almighty can do. The Lord of the world know how to suddenly change things. He can suddenly open the doors we never dreaming world open. He is the best planner." Ya ƙara shi yana sakar mata sassanyar murmushi cikin ƙarfin hali. Gyaɗa masa kai ta shiga yi da sauri tana goge hawayen idanunta. Cikin wani irin murya mai rawa sosai take faɗin, "I was so scared. I thought I was going die. It reminds me of that night." Shh. Jalal ya katse ta da faɗin haka kafin ya ce, "Don't speak, baby. Ina tare da ke. Babu abin da zai sake samun ki da izinin Allah. Duk tsananin ba zan taɓa rabuwa da ke ba. It is a promise." Cikin zuciyarsa kuwa tsananin ƙuna da zogi yake masa, wanda har ya fi wanda yake ji a wajen ciwon sa. Ji yake da zai kama Umar, tabbas da yi masa kisan gilla. Da matse ta yi tana mai ci gaba da koke baƙin cikinta. A hankali ta iya furta, "Duk sanda nake tare da kai yaji, I feel scared, scared. Please don't leave me, kaji?" Murmushi ya yi gami da sumbatar kanta kafin ya ce, "I love you, Zubaida. Ba zan taɓa barin ki ba till my very last breath. So ki daina tunanin akwai abin da zai sa ma ni Jalal na rabu da ke, babu shi." Ta kuma rungume tana mai tuno kalar ibtila'in da ke kan faruwa da su, wanda daga wannan sai wancan. A haka dakta ya shigo ya tadda su, ya masu prescription magani su duka biyun kafin ya sallame su. Suna fitowa suka kicibis da polisawa suna son ɗaukar statement ɗin Zubaida. Ga journalist sun yi ta tun daga waje. Ta kalli Jalal tana girgiza masa kai alamun ba za ta iya ba. Matse yatsun hannunta sosai cikin nasa yana gyaɗa mata kai kafin ya ce, "You can do it. Ina tare da ke." Ta ɗan sakar masa murmushi kafin suka ƙarasa can wani rumfa. 'Yan sanda suka ɗauki statement ɗinta. Suna fitowa suka hangi Anna da Shatima, cike da mamaki suke bin su da kallo. Nan ba su yi tsammanin Shatima ya zo ba. A tare Anna da Shatima suka ƙaro sauyin da suke, idanunsu cike da tsantsar tausayi. Shi kuwa Jalal murmushin ƙarfin hali kawai yake yi. Zubaida ta ƙarasa da sauri ta rungume Anna. Hawaye na kwararo mata. Anna kuwa faɗi take, "Ya isa Zubaida, mu gode ma Allah. Allah kuma ya tsayar haka. Allah ya ba mu ikon cin jarabawar mu." Shatima ma ƙarasawa ya ɗan yi hugging Jalal ta gefensa maras ciwon kafin suka soma gaisawa. Shatima ya masa yaya jiki haɗi da jaje da kuma addu'ar Allah ya tsayar haka. Jalal ya amsa da amin haɗi da tambayar su Umma. Shatima ya ce duk suna lafiya, sun ce a gaida kai. Jalal ya murmusa kafin ya ce, "Muna amsawa kuwa. Mun gode sosai." Zubairu da Shatima suka soma gaisawa sanda Anna ta tafi ta rungume Jalal ɗinta. Jalal ya tambaye su yaya jikin su Kausar da Ansar. Anna ta ce ai alhamdulillah, duk sun yi tawakkali. Duk da pen ɗin na cikin jikunan su. Yanzu haka ma daga can gidan Hajiya Raliyar muke. ‘Yan uwan Amir sun iso daga can Katsina. Hafiz ma yana tare da su a can. Jalal ya ɗan girgiza kai sanda tunanin Tarik ya faɗo masa. A hankali ya furta, "Allah ya maka rahama, friend. Allah ya sa kwanciyar hankalinka kenan. Amin." Ya jiyo muryoyinsu suna amsawa. Gaba ɗaya motar Shatima da ke fake a parking space suka nufa. 'Yan jarida kuwa suka yi masu ta suna so su ji ta bakin su, musamman Jalal da Zubaida. A mota Shatima sai jansu da fira yake, yana so ya ɗan mantar da su damuwa. A haka har ya ɗauki hanyar Asokoro ba tare da sun lura ba. Jalal ya ɗan dube sa ya ce, "Ka san dai bai kamata mu wuce gidan rasuwa a haka ba. Ka kai mu gida first mu ɗan kintsa ko?" Shatima dai bai amsa ba, sai ɗan slow da ya ce, "Anna, wai dama da ina so ku ɗan gaisa da abba na ne, don gobe zai wuce, ba jimawa zai a garin ba." Anna ta murmusa ta ce, "A haba babana, ai babu komai, mu ƙarasa tun da ka biyo da mu hanya." Shatima ya amsa da yauwa, godiya nake Anna, kafin ya ci gaba da driving da confidence. Jalal ko wata duniyar tunani ya tafi. Wani abba Shatima yake nufi? Ya dai san mahaifinsa, baba yake faɗi masa. Sannan yakan kira mai martaba da abba. To shin mai martaban ne ya zo ko kuwa? Haka kurum ya ji ya tsinci kansa da faɗuwar gaba mai tsanani. Da lokacin da Shatima ya hon a wani wagegen mansion Wanda yake gate ɗin ma kawai abin kallo ne. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.